Gidan 'yan bariki, kashi na ƙarshe. Uwani ta koma ita da gawa, bambancin kaɗan ne saboda tana numfashi. Bakinta ya juye gefe ɗaya, ko magana ba ta iya yi sosai. Idan ma ta samu damar buɗe baki ba a gane abin da take faɗa. Dole Maryam ta kira Dadi ta sanar da shi, saboda baya gari, ya tafi Abuja wurin wani mitin. Bukin ɗin jirgi aka yi aka tafi da Uwani Abuja. Wata babbar asibiti aka kai ta, Turawa ne da Larabawa ke duba mutane. Amma duk abu ɗaya ne. Uwani ba za ta iya tashi ba sai dai wani hukunci na Ubangiji. Saboda haka dole suka dawo da ita gida. Maryam ta kira su Zara ta sanar da su halin da ake ciki. Dadi ya ce, "Maryam, ina Jidda take? Gaba ɗaya ban ganta ba." Shiru ta yi, ta rasa amsar da za ta ba wa Dadi. Sai da ya kuma tambayar ta, Afiya ta ce, "Ka ga Daɗin Sultan, Jidda fa ba ta garin nan, ta yi tafiyar ta." Nan ta gaya mai duk abin da ke faruwa. Tunda Afiya ta gama bashi labari ya tashi ya bar falon. Faɗinsa ya shiga ya kwanta, kansa na masifar ciwo, jikinsa har karkarwa yake. Wani zazzaɓi mai zafi ya rufe shi kafin bacci ya awon gaba da shi. Su Zaro kuwa sun zo, Maryam ta gaya musu komai, banda kuka babu abin da suke yi. Zara ta ce, "Ni dai wallahi idan har wannan labarin ya fita, zan ce ba uwata ba ce, kishiyar uwata ce, saboda Allah ya taimake mu ko kama ma ba mu yi da ita ba, da mun shiga uku." Sara ma ta ce, "Wallahi ni ma haka zan faɗa. Dama abban Shiram ya san daɗin mu yana da wata matar da ta rasu. Za mu ce kawai mu 'ya'yanta ne. Idan ba haka ba wallahi za mu sha tsangwama da gori cikin ahalinsu." Maryam ta ce, "Haba Anti Zara, uwar mu ce fa. Duk yadda ta lalace ba za mu iya sauya ta ba." Sara ta ce, "Kin ga Maryam, da uwa ta gari ake alfahari da takama. Ba da muguwar uwa ba, kwartuwa marar amfani, azzaluma, mashekiya. Mutum biyar fa ta kashe saboda son abin duniya. Kin ma san dalilin da ya sa muka daina zuwa gidan nan? Saboda ta so ɗora mu akan muguwar hanya irin wacce take a kai. Muka nuna mata mun ɗauka. Bayan mun fita muka watsar saboda kar ta gane ba ma tare da ita. Shi kenan muka daina zuwa, duk wata muna tura mata kuɗi. Shi yasa ta yi tunanin muna kan hanyar da ta ɗora mu. Yanzu mai wannan halin za mu nuna a duniya a matsayin uwar da ta haife mu? Wallahi ko alama. Duk abin da suke faɗa uwa na jin su, don a gabanta suke maganar. Tana kwance komai ba ta iyawa, ita kaɗai ta san azabar da take ciki. Kamar ana yankan naman jikinta ana gasawa da wuta haka take ji, har wasu abubuwa take ji cikin kanta kamar tsutsa na yawo. Haka su Zara suka wuna a gidan. Da yamma suka shiga faɗin Dadi, lokacin ya tashi daga bacci. Bayan sun gaisa ya shiga yi musu nasiha kada su yarda su biyo halin mahaifiyarsu. Kuma zai yi iya ƙoƙarinsa ganin wannan labarin bai fita ba, saboda rayuwar aurensu. Suka yi godiya sannan suka tafi gida. Bedroom ɗin uwa ne shiga yana kallon ta ya ce, "Hafsatu, na sake ki saki uku, kuma Allah ya isa tsakanina da ke. Kin cutar da ni da matata Zainab da 'ya'yanta." Yana gama faɗar haka ya fita, saboda wani mugun wari da jikin uwa nake fitarwa, gaba ɗaya jikinta ya kumbure. A nan kwance take bayan gari da fitsari. Maryam ce mai kula da ita. Allah sarki, rayuwa kenan. A duk inda ka lalace sai an samu wani daga cikin zuri'arka yana son ka a haka. Allah ya kyauta. Bangaren Sultan kuwa, yana fita gidansa da ke garin Kaduna ya nufa ya kwanta. Kashe wayar sai ya saboda ya san dole Sakinat za ta kira shi, don baya jin zai iya komawa gidan. Ɗaya wayar sai ya kunna da ba kowa ke da lambarsa ba. Washe gari ya shirya ya koma Sokoto. Sai ga kiran Taj ya ce mai yau ya duro Najeriya. Dole ya tsaya ƙarfe 2 na rana Taj ya iso. Sultan ya ɗauko shi suka wuce gida. Sultan ya yi tsaye ƙofar gidan, shi ba zai shiga ba. Sai da suka yi rigima da Taj sosai kana ya shiga. Lokacin kowa ya hallara a falon. Fadil da ke Kano shi ma ya zo. Dadi ya yi gyaran murya ya soma magana. Ya yi bayanin duk abin da ya faru lokacin da Umman Sultan ta yi aure har zuwa yanzu. Kana ya ce, "Na yi nadama sosai akan hukuncin da na ɗauka a kansu. Hakika Zainab ta yi min biyayya fiye da Fatima. Ko bayan aurenta da Yusuf sai da suka dawo gidan nan, amma na kore ta. Bayan wasu shekaru na yi neman ta ruwa a jallo amma ban samu labarin ta ba har mijinta. Na san dole ka riƙe ni a zuciyarka Sultan, saboda da na haƙura ta zauna da wanda take so, da bata sha wahala a hannun kishiya ba. Duk laifina ne, ni ne sanadiyar mutuwar Zainab da yaronta. Na yi da na sani wanda ba shi da amfani. Sultan, ka yafe min dan Allah." Dadi ya faɗa hawaye na saukowa akan fuskarsa. Da sauri Sultan ya tashi ya rungume shi ya ce, "Dadi, dan Allah ka daina wannan zancen, abin ya wuce. Na yafe ma, ban riƙe ka da komai ba. Kawai ban ji daɗin abin da ka yi wa ummana ba ne. Amma abin da Allah ya ƙaddara wa bawa bai isa ya wuce shi ba. Shi ne kawai abin da ya faru, ƙaddara ce." Dadi ya ce, "Haka ne, babu wanda ya isa ya guje wa ƙaddararsa.
Allah ya ji kan Zainab ya sa ruhin tana aljanna maɗaukakiya. Suka amsa da amin. Lokacin sallar la'asar ta yi suka tafi zuwa masallaci. Bayan sun dawo suka ci abinci. Sultan ya ce yau zai koma saboda ya sanar da abbansa. Taj ya ce gobe zai bar ƙasar gaba ɗaya. Dadi ya ce babu inda zai je, sai ya fitar da mata a yi mai aure. Ya ɗauki matarsa su tafi tare. Fadil ya ce Dadi, ya Taj ba shi da budurwa. Kaga a haɗa su aure da Sakinat kawai kowa ya huta. Dam ƙirjin Sultan ya buga shi da Sakinat. Sahana kuwa barin falon ta yi. Taj ko shiru ya bai ce komai ba. Dadi ya ce ya naji kayi shiru Muhammad? Ka amince kenan? Saboda haka ku je kai da ɗan uwanka Sultan ku fara shirye-shiryen biki. Nan da sati mai zuwa insha Allah za a yi komai, ba za a ɓata lokaci ba, saboda ka koma wurin aiki. To kawai ya ce ya fita jikinsa a sanyaye. Sultan kuwa gaba ɗaya jinsa yake kamar marar lafiya. Haka ya bar garin ransa ba daɗi. Taji kuwa zazzaɓi ne ya rufe shi. Yanzu ya zai yi da rayuwarsa? Allah ya sani baya son Sakinar, Zainab yake so. Me yasa Dadi zai yanke mai wannan hukuncin? Amma duk laifin Fadil ne da mugun iya yi. Allah sai ya ci ubansa idan suka haɗu. Sahana kuwa tana shiga bedroom kan gado ta faɗa ta saki wani marayan kuka. Dama abin da Safi yake yi mata gudu kenan. Yanzu shi kenan ta yi biyu babu. Wa zai fahimce ta ita ta dace ba da Sakinat ba. Haka ta ci kuka har bacci ya ɗauke ta. Sultan kuwa sai da yamma ya iso Sokoto. Bai samu ganin Dadi ba sai cikin dare. Ya sanar da shi abin da ke faruwa. Sosai Dadi ya farin ciki da Sultan ya sadu da dangin mahaifiyarsa. Ya ce insha Allah ana gobe ɗaurin auren Taj za su je su kwana a can. Ana gama hidimar biki su dawo. Lokacin Afiya na faɗin Dadi ta ce, gaskiya abban Aryan tare za mu je. Dadi ya ce shikenan ku shirya, amma jirgin safe za mu hau. Saboda haka duk wacce ba ta yi saurin shiryawa ba, ba zan je da ko ɗaya ba. Ta ce eh mun yarda, zan gaya ma Lili yanzu ta fita. Duk tunaninta Sahana ce Taj zai aura, saboda Sultan bai faɗa ba. Dare ya yi sosai amma Sultan ya kasa bacci. Sai tunanin Sakinat kawai yake yi. Sai yanzu ya fahimci irin son da yake mata. Bai samu bacci ba sai bayan sallar asuba. Ɓangaren Sakinat ma haka, tana son Sultan, amma bata taɓa tunanin yana son ta ba, shi yasa ta yi shiru akan abin da Dadi ya faɗa. Idan bata amince ba wa za ta aura? Sultan ɗin da take so bata a gabansa. Banda faɗa babu abin da suke yi. Washe gari abban su Sakinat ya zo ganin su. Nan dai Alhaji Ibrahim ya tara su gaba ɗaya, Hajiya Binta da yaransu. Kana ya sanar da Alhaji Ahmad hukuncin da ya yanke. Sannan ya ce idan yana da magana ya faɗa. Alhaji Ahmad ya ce maganar gaskiya na ji daɗin wannan al'amari. Abu na biyu, ina roƙon alfarma. Fatima ta koma gidana tun ranar da muka fito kotu. Na sanar da ita na mayar da aurena. Yanzu haka na saki Hajiya Kulwa ta koma garinsu. Idan ba ta son zama a Kano ta faɗa min duk garin da take so mu zauna. A nan Najeriya ko ƙasar waje a shirye nake domin na faranta mata rai na gyara kuskure na. Alhaji Ibrahim ya ce ba komai, za ta koma insha Allah da an gama bikin Taj. Har Sahana ma na samo mata miji, aurar da ita zan yi. Tare za a yi auren su da Taj. Alhaji Ahmad ya ce wace ce Sahana? Alhaji Ibrahim ya ce au Zainab nake magana. Ka san da wannan sunan inda ta yi zama ake kiranta. Idan aka ce Zainab ba kowa ne zai gane ita ake nufi ba. Alhaji Ahmad ya ce haka ne, Allah ya kyauta. Amma Sahana ai kamar suna ne mai zaman kansa ba laƙani ba ne. Saboda haka idan ba za ta yi amfani da Zainab ba, a kira ta da sunan da umminsu take kiranta Ilham ai yafi. Alhaji Ibrahim ya ce gaskiya ne. To ke Zainab kin ji, ki daina amfani da Sahana ki koma da Ilham ko kuma Zainab yafi. Ta ce to Dadi insha Allah. Ta bar falon saboda gab take da fashewa da kuka. Wai me yasa kowa ya kasa fahimtar ta ne? Taji take so gashi tun ranar da ya dawo bata sake haɗa shi a idanunta ba. Haka aka fara shirye-shiryen biki. Momin Taj ta rako mai gyaran jikin amare 'yar Maiduguri. Aka fara gyaran su cikin kwana 2. Idan ka ga Sahana da Sakinat ba za ka gane su ba. Gyara suke sha ta ciki da waje. Musamman Sahana ta fi Sakinat shan gyara. Ana saura kwana 2 ɗaurin aure sai ga uban kayan lefe dozin akwati 4, Sakinat dozin 2, Sahana 2. Amma har yanzu ba wanda ya san waye Dadi zai aura wa Sahana. Kowa sha'anin gabansa kawai yake yi. Taj kuwa da ya samu labarin Sultan ya saki Sahana, har abbansa ya nemo mata miji za a ɗaura auren rana ɗaya, su ma ne kawai bai yi ba. Gaba ɗaya ya rame ya yi wani haske. Ranar Juma'a Alhaji Yusuf ya iso shi da Safiya da Sultan, saboda Alhaji Ibrahim ya kira abban Sultan ya sanar da shi. Har da Sultan za a ɗaura ma aure kuma ya ji daɗin hakan, saboda zaman Sultan ba zai yiwu ba babu mata. Sahana kuwa ganin Safiya ya sa ta saki jikinta, duk ta rame saboda kuka da tunani. Sai lokacin take sanar da su da abin da ke faruwa.
Sosai ta ba su tausayi. Lila ta ce, "Shi yasa tun farko na gaya miki karki yanke wannan hukuncin. Amma ba komai, Allah ya sa hakan shine alkhairi." Washe garin ranar ɗaurin aure, da ƙyar Taj ya iya shiryawa da taimakon Fadil, haka ma Sultan. Gaba ɗaya idan ka gansu ka san ba sa cikin farin ciki da wannan auren, biyayya kawai suka yi. Karfe 12 na rana dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Muhammad Taj Ibrahim da Zainab Ahmad a kan sadaki ₦5 miliyan, sai na Muhammad Yusuf Sultan da Sakinat Ahmad a kan sadaki ₦2 miliyan. Gaba ɗaya sun girgiza da jin wannan shelar da limamin ya yi na wannan aure da aka yi. Su Daddy ne suka musu haka. Bayan an gama ɗaurin aure suka koma gida. Amma fa Sahana da Sakinat babu wanda ya san wannan al'amari. Sahana kuwa ana dawowa ɗaurin aure ta fashe da kuka. Ta shige bedroom, babu kalar rarrashin da Sa'afiya ba su yi mata ba, amma a banza. Karfe 4 aka shirya walima, dole ta bari mai kwalliya ta yi musu gaba ɗaya. Suka shirya cikin wani lace mai matuƙar kyau. Aka ɗaura musu net ash colour, sun yi matuƙar kyau. Duk inda suka juya walwali suke da ƙamshi. Kyamaraman suka fara ɗaukar su hotuna. Kana suka wuce wurin walima, aka yi taro aka watse. Karfe 9 na dare aka shirya amare zuwa gidansu. Daddy ya yi musu faɗa sosai da nasiha mai shiga jiki. Haka ma Hajiya Binta da Momi. Sahana ko sai da aka janye ta jikin ummansu. Kuka take yi sosai wai babu inda za ta je. Haka aka fita da ita. Sakina ta aka fara kaiwa gidan Sultan da ke sabuwar unguwa. Sahana kuwa gidan Taj da ke barikin sojoji aka kai ta. Da ƙyar Sa'afiya suka fito gidan. Taj kuwa sai ƙarfe 10:30 ya shigo gidan shi da abokansa. Sultan ma haka, bayan ya raka abokansa ya rufe gidan saboda cewa ya ba za su kallar mishi mata ba. Da sallama ya shiga bedroom ɗinta, tana kwance gefen gado. Sai kuka take yi har muryarta ta disa shi. Jin muryar Taj ta kamar a mafarki. Bata tabbatar da gaske ba ne sai da ya iso kusa gare ta. Kamshin turaren sa ya daki hancinta. Ta ɗago jajayen idanunta tana kallon sa. Rungume ta yi a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Ita ma shigewa ta yi jikinsa sosai kafin ya fara gaya mata maganganu masu daɗi. Cikin disashewar murya ta ce, "Dama kai ne mijina ya Taj?" Ɗaga mata kai ya alamar e. Ta ce, "Ya aka yi hakan ta faru?" Ya ce, "Oh baby, akwai surutu. Da safe zan gaya miki, yanzu tashi ki alwala mu yi sallah." Ta ce, "Ina da alwala." Kafet ta shimfiɗa musu, kana suka gabatar da komai kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Naman kazar da ya siyo musu ne ya zuba a plate da madara mai sanyi suka ci. Kaɗan Sahana ta ci saboda bayan sun dawo walima Momi ta ba su naman kaza da ake yi wa amarya suka ci. Wanka ta yi saboda ta ya fita zuwa bedroom ɗinsa. Ta shirya cikin rigar bacci iya cinya. Kana ta shafa jikinta da wani shu'umin humra, sannan ta kwanta. Ta ji wanka ya yi, kana ya shirya cikin kayan bacci sai zuba ƙamshi yake. Ya shiga bedroom ɗinta har bacci ya fara ɗaukar ta. Ta ji shi cikin jikinta yana lalubar nononta. Shiru ta yi saboda zarmalulin sana cikar duwawunta. Duk da bata taɓa ta ba ta ji ƙatuwa ce mai kauri ga tsayi. Haka ta je rinka shafar nononta har zuwa cinyarta. Yana wani sumbatar ta a wuya. Birkito ta yi suka fuskanci juna, ya haɗa bakin suri ɗaya. Yana sakar mata wani irin zazzafan sumbata. Bata san lokacin da ta fara mayar mishi ba. Nan ta je makalewa nonuwanta sai zuƙa yake, gaba ɗaya ya rikice. Nan da nan suka fara kokowar cire kayansu, wato ana shirin kashe arna. Bayan komai ya lafa ya janyo ta jikin shi yana shafa fuskarta. Jin shiru ba ta numfashi sai lokacin ya ankara da barnar da ya yi. Tashi ya kana ya shige bathroom ya haɗa mata ruwan zafi. Ya ɗauke ta ciki ya sa ta wata ajiyar zuciya ta sauke. Kana ta yunkura za ta fita ya danna ta ciki. Wani marayan kuka ta saki yana rarrashinta. Har ruwan da ya sa ta ciki suka huce. Ya kuma haɗa mata wani ruwan ɗumin har sau uku. Kana ya mata wanka suka fito ya sauya bedsheet. Kwantar da ita ya wanka kana ya kira Dr. Bilkisu. Ta zo ta duba ta da yake a cikin barikin take. Ɗinki ta yi wa Sahana, ta bata magani, ta mata allurar bacci, kana ta tafi. Bangaren Sultan shi ma bai ɗaga wa Sakinat ƙafa ba. Cin uwar sabada ya yi mata. Daren har zaginsa ta yi kafin bakinta ya mutu. Washe gari da safe aka kira daɗin Sultan aka sanar da shi. Hajiya Uwani ta mutu, sai haushin karnuka take. Gawarta ta yi baki kamar wacce aka ƙone da wuta. Ko da aka zo yi mata wanka macizai ne naɗe da gawarta. Sai da aka yi kamar ana yi sannan suka bar jikinta. Aka yi mata wanka da sallah aka kai ta gidan gaskiya. Sultan kuwa da Sakinat suka wuce Abuja. Daga can New York City za su wuce wurin honeymoon. Taj da Sahana ko suka wuce ƙasar Japan wurin honeymoon ɗinsu. Sa'afiya da Dadi ko Saudiya suka wuce. Hajiya Binta ta koma gidan mijinta suka wuce London wurin hutawa. Bangaren Jidda ko Salim ya aure ta akan ita marainiya ce ba ta da iyaye. Suna waya da Maryam har lokacin da Uwani ta mutu.
Bayan Daddy ya dawo aka yi bikin Maryam da Jamal, saboda bayan ya dawo Dubai ba shi da lafiya. Asibitin da Daddy ya gina wa Maryam aka kwantar da shi, kuma ita take kula da shi. Daga nan soyayya ta kullu. Bayan biki suka wuce ƙasar Indiya wurin shaƙatawa. Kowane ɓangare suna gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata. Komai ya sauya, suna jin daɗin rayuwa. Tammat bihamdulillah. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan littafi mai suna Gidan 'Yan Bariki, wanda Zainab Abdullahi Pinky Darling ta wallafa, wato Mrs. J. Muna matuƙar godiya da wannan littafi. Allah Ubangiji ya ƙara girma da ɗaukaka, ya ƙara basira da kuma zaƙin hannu. Godiya ta musamman da jinjina ga audience ɗin wannan channel masu bibiyar wannan littafi da kuma sauran littattafan da muke ɗorawa. Ban san wace irin godiya zan muku ba da kasancewa da kuke da wannan tasha tamu a kowane lokaci, musamman ma masu yi mana comment, domin comment ɗin na matuƙar ba mu ƙwarin gwiwa. A yanzu ma ƙofa a buɗe take domin karɓar comment ɗinku, don za mu karanta muku comment ɗinku a littafi na gaba da za mu ɗora. Muna son mu ji irin darussan da kuka koya a cikin wannan littafin da kuma irin nishaɗantar da ku da ya yi. Sai mun ji daga gare ku. Hallau dai ku masu saurare, muna ƙara matuƙar miƙa godiyarmu domin ku ne alfaharinmu. Don Allah ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, muna roƙonku da ku danna mana subscribe, domin yin subscribe ɗin shi zai sa ka zama mutum na farko da za ka samu littafinmu na gaba da za mu ɗora. Mun gode ƙwarai da gaske. Fatan alkhairi.